Zai mutu kafiri. Na uku kenan fa, ku ƙirga min uku fa na faɗa. Na ɗaya, Allah zai tsine wa mutum. Na biyu, Allah zai ƙwace soyayyar da yake wa Shehu Tijjani. Na uku kuma, mutum zai mutu kafiri kawai dan ya bar ɗariƙa. Kawai dan ya bar ɗariƙa. Na biyar
Gani duk wannan matsalolin, shehi, kenan suna kaina.
Sun duk suna kanmu. Oke, kai ka batta ne, eh, ni baya kaina. Ni kawai inda yake kaina bana son Shehu Tijjani kuma na kyamaci in bi shi.
Dan kare.
Eh, ni in yana kaina, ni ma sun ce zan mutu kafiri. Kai ko duk suna kanka, ka bar ɗariƙa. Na huɗu, wala yuflihu abadan, ba zai rabauta ba har abada. To da haka Malam Abdul Basir, ku da kuka bar ɗariƙa, har abada ba za ku rabauta ba.
Aiki ya same mu.
A duniya da lahira ba za ku rabauta ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
A duniya da lahira. Sannan na ƙarshe, na biyar.
Ana cikin tsaka mai wuya, Malam Albasir.
Yana tsaka mai wuya. Abu na biyar, wala yanfa'uhu waliyyun min al-awliya'i. Ba wani waliyi daga cikin waliyai da zai amfanar da wanda ya bar ɗariƙar Tijjaniya, ka'inan man kana, duk yanda ya kasance, kowaye. Baka isa ka bar ɗariƙa ka je wata ɗariƙar ba wai wancan waliyin na ɗariƙar ya amfane ka. Dole sai ka mutu kafiri, kuma dole sai ka shiga wuta, kuma ba za ka rabauta ba har abada. Yanzu waɗanda suke da wannan, wani ya isa ya zo ya ce mana wai nafila ne? Nafila ce dan ka barta za a ce kai kafiri ne? Nafila ce dan ka barta za a ce ba za ka rabauta ba har abada? Nafila ce dan ka barta za a ce maka Allah zai tsine maka dan ka bar nafila? Nafila ce dan ka barta za ka mutu kafiri? Nafila ce dan ka barta za a ce wani ba zai iya amfanar da kai ba, duk yanda ya kasance, kowaye cikin waliyai? Shi bin Shehu Tijjani nafila ne? Za a ce wanda ya mai biyayya ya yi wa Allah biyayya. Yi wa Allah biyayya nafila ne ko dole ne?
Ikon Allah. Kuma shehi sha Ana ridda a cikin harkar nafila ne?
Ku daina yi wa ku daina yaudar.
Har in ma za ka dawo a ce ba a karɓan ka in ka dawo.
Ana ba ka gani. To da haka ku daina yau. Sannan zikiri da kake magana, a mutum ya zo ya mana zikiri, kai ka isa ma ka zo ka ce mana wai Tijjaniya zikiri ne? Zikirin da ma in za a karɓe shi, waɗanda za su baka zikirin ma sai sun tabbata sun kai matsayin da ma waɗannan za a ce kafirci suke kai. Tunda ba za ka karɓi zikirin da zai amfani ɗan Tijjaniya sai in ya karɓe shi a gurin alkamiluna da alwasiluna. In dai ba gurin su ka karɓa ba, ba zai amfani ka ba. Haka Ibrahim Inyas ya faɗa a cikin Kashiful Ilbas.
Dan kare.
Haka Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu dan wani ɗan tsugulutun ɗan ɗariƙa a unguwa ya baka ɗariƙa, wallahi Shehu Ibrahim Inyass ya ce wallahi wannan zikirin ba zai amfane ka ba. Kamar waɗannan da suke ba da ɗariƙa a TikTok, wallahi in suka baka ka je kai ta zikiri a Tijjaniyance, wallahi zikirin ba zai amfane ka ba. Sai ka karɓa a gurin kamilai, kammalallu, kuma wasilai, waɗanda suka yi wusuli, suke ganin komai Allah, to shine in ka karɓi zikiri a gurinsu zai amfane ka. Abin da Shehu Tijjani ya faɗa kenan, abin da Ibrahim Inyas ya faɗa kenan. To ka zo ka gaya mana wai ɗariƙa wai zikiri ce? Zikirin da in za ka yi yana da sharaɗi, zikirin da in za ka yi sai an gaya ma ga sharaɗinsa. Allah ya sa mu dace. Malam Muhammad, za ka iya kunnawa? Allah ya mana muwafaka.
Saka da alkhairi. Amma dai kai muna cikin tsaka mai wuya kenan. Wai. Yanzu duk wannan rubdugu ake cewa ko ne duk akan mu yake, Malam Muhammad.
A kuna cikin tsaka mai wuya gaskiya.
A lalle muna cikin tsaka mai wuya. Ana jan karam. Muna jan karam, bari mu maka rubutu.
Kana da matsalar network, muna jin ka. Ana jin ka.
Yawwa to.
Muna jan ka sosai.
Kai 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 kai, tumatumi kuma.
Eh.